Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa a wannan shiri mai albarka. Shiri na musamman da zai tattauna akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hujja ce a addini ko ba hujja ba ce. Tare da kuma yin raddi wa wasu daga cikin shubuhohi da masu inkarin sunna suke sa wa al'umma. Ni Nawas Mukhtar Zango, a tare da ni akwai ɗan uwa Malam Haruna Ilyas Rikadawa. Mun taho da wasu tambayoyi da muke so babban malaminmu Sheikh Muhammad Sami Alhausawi ya amsa mana a wannan shiri mai albarka. Malam Muhammad Sami ɗalibi ne mai bincike a babbar jami'an nan ta Musulunci mai albarka da take garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam yana karatu, yana bincike a ƙismin hadisi da yake wannan jami'a mai albarka. Mune wa malam barka da zuwa wannan shiri mai albarka. Barkanka dai malam. Malam, muna buƙatar mu san menene muhimmancin wannan maudu'i da za mu tattauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna jaddada godiya ga Allah sarki maɗaukaki, tsira da aminci ta tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan studio na Al-Ansar Media. Kuma bayan gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ina gode muku kuma wanda ku ba mu wannan dama dan a tattauna a cikin wannan maudu'i, hujjiyatu sunna, ko matsaltsalin ƙalaƙato inda ake cewa da Hausa. Ba shakka wannan maudu'i, wannan lakca mai matuƙar muhimmanci ce, saboda wannan maudu'i da zaka samu matsaltsalin shi tsakankanin makarantan jami'a tsakankanin su, amma yau da media ta fito, wannan Instagram, TikTok, makamantansu, zaka ga wanda bai san ba hawa ya sausauka ba ma, shi ma irin shubhan nan zai ci karo da ita. Ko manomi ne yake ƙauyen shi dai yanzu ba zai rasa ba babbar waya da take hannun shi. To shine wannan abin ya zama wajibi da lazimi ala tullabil ilm da almajirai makaranta, ya kamata a ce su yada wannan maudu'in, su warware duk wasu shubuhohi da suke cikin irin wannan al'amarin nan, musamman abin da ya shafi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda ita ce, ita ma wahayi ce. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kenan kiyaye sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ma kiyaye wahayi ce, kamar yadda ake kishin kiyaye Alqur'ani, ya kamata shi ita ma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kiyaye ta, saboda idan aka rusar da ita, an rusa abu da yawa a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca zami ma Alqur'anin shi kanshi ma ba a isa a tsaye da shi ba in ba tare da sunna ba, kamar yadda za mu bayyana a gaba insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda malam ya yi mana bayani a cikin muƙaddimarsa, ya yi bayani akan sunna, kuma shine maudu'in da za mu yi magana a kan shi. A tambaya ta ga malam shine, menene ita sunnar a karan kanta? Muna buƙatar malam ya mana ta'arifi akan ma'anar sunnar.
Na'am, ita sunna tana da ta'arifi kala-kala. Akwai ta'arifi na muhaddithin, akwai ta'arifi na fuqaha, akwai ta'arifi na usuliyin. Amma a nan abin da yake da muhimmanci da mu, ta'arifi na muhaddithin. Shine suka ce kullu ma udifa ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir aw sifatin khalqiyyatin aw khuluqiyya. Duk abin da aka hada shi, aka mai idafa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka liƙa shi da Annabi, sawa'an wannan zance ne ko wani fi'ili ne ko wani tabbatarwa ce ko wata siffa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka wannan ana ce mata sunnatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah saka malam da alkhairi. Malam, ni ina da tambaya, ita sunna nan da ake ta magana a kanta, menene muhimmancinta a addini? Sannan tana da wani muhimmanci ne na musamman a shari'a wajen kafa hujja a addini koko?
Na'am, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙarama muhimmanci gare ta ba, saboda ita kanta tana iya ƙirƙiro wani hukuncin da Alƙur'ani ma bai ambace shi ba. Kamar yanzu misali, Alƙur'ani ya ambata cewa wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Allah subhanahu wataala ya haramta a haɗa ya da ƙanwa su zama kishiyoyi. A nan Alƙur'ani ya tsaya a sha'anin kishiyoyi, amma akwai wasu kishiyoyin da a cikin addinin Musulunci haramun ne a haɗa su zama kishiyoyi. Alƙur'ani bai bayanin su ba, sai sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo ta ƙirƙiro hukumin nan ta bayyana shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tunkahu almar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha. Idan kana aure da mace, ba za ka ɗauko ƙanwarta ba ta zama ƙanwar mahaifiyarta ta zama kishiyarta, ko ƙanin ko ƙanwar babanta Ta zama a kishiyarta. To wannan ya nuna mana cewa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai matuƙar muhimmanci ce. Idan muka ɗauki sallah, ita wannan sallah dai da ta zama ita ce babban rukuni a cikin addinin Musulunci, ba a isa a tsedatta ba, a tsedatta kamar yadda Allah subhanahu wataala yake so, sai an haɗa ta tare da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda a cikin Alqur'ani babu cikakken bayani na sifatu sala, sai mun ɗauki littattafan hadisai, kutub sala min Sahih al-Bukhari, min Sahih Muslim, min al-ahkam as-sughra, al-ahkam al-kubra da makamantansu. Na'am.
A cikin bayanin da malam ya gabatar, malam ya ambata mana cewa sunna ita ma wahayi ne daga Allah.
Na'am.
To za mu buƙaci ko malam zai mana bayani menene bambancin sunna da Alƙur'ani.
Na'am. Idan muka ce Alƙur'ani wahayi ne, muka ce sunna wahayi ce, to me bambancin Alƙur'ani da bambancin sunna? Akwai wasu 'yan bambanci da malamai suka ambace su. Na fari, kaga shi Alƙur'ani ana kara zai yani shine karatun sallah. Bai dace ba a ce makamancin karatun sallah ka ɗauki Alƙur'ani ka yi masanya shi ka ɗora sunna. Wannan bambanci na fari. Bambanci na biyu, hadisi ja'izi ne ka rawaito shi bil ma'ana, da ma'ana, idan ka san harshen Larabci inda ba za ka canja ba wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi a cikin wannan hadisin. Kamar yanzu a cikin Sahih al-Bukhari zaka samu innamal a'mal binniyat, zaka samu innamal a'mal binniyya, zaka samu la amala illa biniyya. Bambancin riwayoyi saboda sha'anin riwaya bil ma'ana. Amma shi Alqur'ani ba a rawaito shi da ma'ana, dole dole sai ka karanta shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sauko shi. Kenan mun samu bambanci bi tsakanin Alqur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ka tambaya me bambancin su, tunda an ce dukan su wahayi ne. Na'am.
Akaramakallah, ni tambaya ta a nan ta gaba shine, a wannan zamani ana samun mutane da dama suna riya cewa suna bin Alƙur'ani, sannan suna cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba hujja ba ce. Shin ko akwai wasu dalilai daga cikin Alƙur'anin da suke cewa suna bin sa da yake nuna cewa lallai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hujja ce?
Na'am, akwai dalilai da yawa ma kuma. Zan jayo dai kama huɗu zuwa biyar. Dalili na fari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya so a bi Alqur'ani zalla, zai ce wa ati'u Allah ya tsaya anan. Da ya ce wa ati'u Rasul, wannan ya bayyana cewa shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole sai an bi shi. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da hadisai, yana da rayuwar da yi ta a cikin bayan Allah ya bashi wahayi tsawon shekara 23. To wannan taqrirat ɗin nan da wannan maganganun da wannan af'alin da ya yi su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce a bi shi. Dalili na ɗaya. Dalili na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Idan za ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ku samu shiriya. Kenan mafhumul mukhalafa, idan bu abi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai bata. Dalili na uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala yake gargada wanda ba sa bin umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa su a muguwar fitina ko azaba mai tsananin azaba. Dalili na huɗu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu watin. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai sa wani abu daga karan kanshi na ra'ayi kawai a cikin addinin nan ba tare da Allah ya sa shi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗau alƙawalin cewa zai hallaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zai ƙirƙiro wani abu daga kanshi ba tare daga wahayi ba. Kuma tunda Allah subhanahu wa ta'ala bai hallakar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ambaci wani abu ba daga kanshi ba a cikin abubuwan da suka shafi sha'anin addini. Dalili na biyar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya buɗe bakin shi yayi faɗi wani abu daga karan kanshi, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala idan ya turo mai wahayi. Amma a cikin wannan gaba akwai wani abu da nake so a gane bambanci tsakanin sunna al-fi'liya wal adat. Akwai wasu abubuwan da sun zama sunna ne mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana cikin shari'a Musulunci, kuma zaka samu lada in ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai abin da ya shafi al'adat. Al'adar zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da haka suke, to ba za a ce ba mutane ba dole sai kun bi wannan al'adar ba. Kamar yanzu misali, Laraba da zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna tara gashi.
ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم شعره تارة يكون وفرة وتارة يكون جمة وتارة يكون لمة. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sa'i gashin shi yana iya zuwa wajen kunnen shi, wani sa'i ya zo kusan wuya, wani sa'i har ya zo kan kafaɗar shi. Ka gani, wannan al'adar lokacin su ne. Laraba da a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka al'adar su take. Ba za a ce mutane ba yanzu kamar nan ƙasar Hausa da muke yanzu a ce kowa dole ya tara gashi, a ce wannan tara gashin ya zama sunna. To kun gani, wannan ya shafi cewa al'adat. Kazalika abinciccikan da a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake ci, wannan shi ma al'adar lokacin su ne. Kazalika tufafi, zamaninsu suna da al-shamla wal burda, suna da al-izar wal rida. Al-izar wal rida kamar irin kayan da mutum mahajjaci yake sawa, section ƙasa, section sama. To yanzu ai bai kamata a ce mutane ba su cire wannan kayan ba su bi mutanen da, saboda me? Wannan ya shafi al'adat, cikin al'adar lokaci ne da zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba za a ce mutane ba ku bi Annabi a wannan al'amarin, saboda kowa dole ya bi al'adar wajen da yake. Kama qala Sa'di: wal aslu fi adatina al-ibaha hatta yaji'a sariful ibaha. Amma kuma abin da ya shafi sha'anin addini, sawa'an zikiri ne, sallah ce, duk wata ibada ce, ita ce za a bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ciki, kamar yadda muka bayyana a baya.
Allah ya saka malam da alkhairi. A tambaya ta ga malam shine, so da yawa a cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala yakan ambata, kamar yadda ya zo a cikin Suratu Ali Imran, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. A wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci kalma ta hikima, kuma malam ya ambaci kalmar hikima a cikin bayanai da ya mana dangane da abin da yake da alaƙa da wannan maudu'i. Tambaya ta ga malam a nan shine, shin hikima da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani tana nufin Alƙur'ani ne ko kuma tana nufin wani abu na daban ne?
Na'am. Alhikma a cikin Alƙur'ani a wani wurin za ta zo ita ɗaya, wani wurin kuma za ta zo tare da sunan alkitab. Idan ta zo zalla alhikma ba tare da kalmar alkitab ba, ana nufin Alƙur'ani. Amma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci alkitab kuma ya ambaci alhikma, to wannan alhikma abin da yake nufi da ita, ita ce sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama zakarahu jumhurul mufassirin. Akwai ayoyi wajen uku ma nake ji a cikin wannan al'amarin nan. Aya ta fari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. To idan ka ce alhikma shine Alquran, kenan an samu takrari, an samu karrara magana ɗaya a ma'ana ɗaya. Kuma al'ada a cikin harshen Larabci ba a ambata abu kuma a sake ambata shi bayan shi. A'a, shi yasa inda nuhat in suka ce al'atfu yaqtadi al-mughayara, idan ka faɗi abu kuma ka ce ga wani bayan shi, kenan ba ɗaya suke ba. To shine da ya ce alkitab wal hikma, kenan alkitab abin da yake nufi da shi Alquran, kazalika alhikma abin da yake nufa da ita sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kazalika idan muka je Surat al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadhkurna, ga matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku ambaci wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah wal hikma. Ku ambata wa mutane dan su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abu guda biyu, abubuwan da Annabi yake karanta a gidanku, alkitab wal hikma. To idan aka ce alkitab alquran, aka ce alhikma ita ce alquran, an samu takrari. Wannan kuma harshen Larabci bai ƙunshi ba irin wannan ƙawa'idi ba. In ya ambaci abu bayan nan ya ambaci wani bayan shi, kenan ba ɗaya suke ba. Al'atfu yaqtadi al-mughayara. To shine wannan ya nuna bayanin cewa alhikma annan abin da take nufa da shi shine sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, da dama mutane a wannan zamani suna riya cewa su kawai za su yi aiki da littafin Allah ne. Suna ɗaukan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bakin komai ba. Shin in muka koma tarihin annabawan baya, shin su ma suna riƙo da littafin Allah ne kaɗai ko akwai wasu abubuwa da Allah ya sa shari'arsu a ciki bayan littafin da aka saukar musu?
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce wa mutane qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Ni ba sabon abu ne ba na ni ɗaya zalla ba. Akwai annabawan da suka riga ni, to ni ma tafarkinsa nake. Idan muka je misali Annabi Isa alaihi salam, al-Injil, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi al-Injil. Ko da yau zaka tambayi makarantar Bible da 'yan Kirista, akwai littafin da suke ce mai Alkitab al-Muqaddas, shine al-Injil, kuma suna da littattafai da suke zama kama sira, Ka wa tarjama, ka wa tarihin Annabi Isa da kalmomin shi da misalan shi. In za a tambayi kowa da cikin 'yan Kirista ko mai karantar da Bible, zai tabbatar ma wannan magana cewa akwai littattafan tarihin Annabi Isa, akwai sirar Annabi Isa, akwai maganganunsa, akwai misalansa da yake ambata, kuma mun ɗauke su mun yarda da su. Su ma a wajensu haka ne. To mu ma kuma a cikin addinin Musulunci, wannan Alƙur'anin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da wasu abubuwan da za su zama sharhi da bayani ga wannan littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi ma Isa alaihi salam yake da Al'injila, kuma yake da labaran shi da misalan shi da sirar shi da take fasarta wannan Al'injila. To mu ma kuma a cikin addinin Musulunci haka ne, ba cewa ba kawai littafi ne zalla ba ake aiki da shi ba, babu wani abin da zai bayyana shi, yayi sharhin shi, yayi tafsirin shi.
Malam, a bisa bayanai da kai na nuna cewa sunna ita ma wahayi ne da kuma ambaton bambancinsu tsakaninsu da Alƙur'ani. So za mu iya cewa kenan wahayin Allah kala biyu ne?
Na'am, za a ce wahayin Allah subhanahu wa ta'ala kala biyu ne. Alwahyu almuta'abbadu bi lafzihi wa ma'nah, shine Alqur'ani wanda ma'anarsa da lafazinsa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wal wahyu thani, na biyu shine sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'anarta daga wajen Allah amma lafazinta daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka yi bayani baya cewa ita sunna ya halatta a yi ta riwaya bil ma'na, saboda ita Allah subhanahu wa ta'ala ma'anarta ce yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, wal lafzu min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Alqur'ani da lafazin shi da ma'anarsa duk da wajen Allah subhanahu wa ta'ala suke. Shi yasa bai dace ba mutum ya karanta Qur'ani ko ya yi hadda Alqur'ani ko ya karanta shi bil ma'na, bil ma'ana bai dace ba. Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi. A tambaya ta gaba ga malam shine, akwai wasu al'umma da suke cewa su 'yan ƙur'aniyun ne, sannan kuma mu a nan ƙasar mu ta Hausa akan kira su da mabambantan sunaye, wasu sukan ce su ne 'yan ƙalaƙato, wasu kuma sukan ce su ne 'yan tatsine. Ina so malam ya mana bayani me yasa suka zaɓa wa kansu da a kira su da wannan suna na ƙur'aniyun.
Suka zaɓi wannan sunan cewa su alƙur'aniyun ne don manufarsu ta cika. Kai yanzu idan ka zo za ka yi raddi ga mutum, aka ce ma ai wane ya riƙe Alƙur'ani gamgam, ka gani, to me raddin da za ka ce ne? Na ɗaya kenan. Na biyu, suka zaɓi sunan alƙur'aniyun dan duk wanda ya ci saɓani da su su ce ya tsani Alƙur'ani. To mu kuma sai mu ce ai babu matsala, mu so Alƙur'ani, mu so sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba lazimi ne ba cewa ba idan ina son Alƙur'ani ba dole in yi gaba da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So su wannan lazimin ne suke ɗauraye mutane a ciki. To shi yasa suka zaɓi wannan sunan dan da a wasu ta ci ƙarfi kuma ta bunƙasa cikin mutane. Shi yasa suka zaɓi wannan kalmar alƙur'aniyun, ma'anarta da Hausa kenan wanda suke aiki da Ƙur'ani zalla, ba sa bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko wani sharhi da zai zo zai yi sharhi ga Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani zalla suke bi, shi yasa suka ce su alƙur'aniyun ne, shi da ma'anarta.
Malam, Allah saka da alkhairi, wannan bayanai sun fito fili ƙwarai. Shi yasa za mu ga a nan ƙasar tamu kenan malam suna ƙyamar a dinga kiransu da 'yan ƙalaƙato, sun fi son a kira su da 'yan ƙur'aniyun. Ashe suna da wata manufa ne akan wannan suna. Ni malam ina da wata tambaya ce, ita ma tana da alaƙa da masu inkarin sunna. Zan so na ji masu inkarin sunna nan meye tushensu ne, sannan meye asalinsu?
Na'am. Shi wannan inkari ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun a farin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara samun bubbuga wannan cibiyar wannan al'amarin nan. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai Az-Zubair ibn al-Awwam, wanda Az-Zubair ibn al-Awwam da mahaifin Annabi da mahaifi Az-Zubair ibn al-Awwam uwa ɗaya uba ɗaya suke, kamar ƙane ne wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka zo, Az-Zubair ibn al-Awwam da wani ɗan Madina suna da 'yan matsala a sha'anin ba gonakansu ruwa. To daman gonakan nasu a jere suke, kuma ruwan da ake ɗaukowa daga rijiyoyi sai ya ba gonar wane, sai ya je ta wane, sai ya je ta wane. To sai aka samu bambanci tsakanin Az-Zubair ibn Awwam da wannan. Wannan ya ce ni ne fari, wannan ya ce a'a ni ne fari. Sai suka je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce akai, sai ya ji hujjojin Az-Zubair ibn Awwam, ya ji hujjojin makwabcin shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai yafi dacewa ka fara ba gonarka ruwa, bayan nan sai ka miƙa wa makwabcinka. To shi wannan sai ya ji haushi, sai ya ce an kana ibn ammatik, ya ce dan kananka ne, dan familin ku ne, shi yasa ka ba shi haƙƙin cewa shi ne fari, ni ne bayan shi. To.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar a riwaya ya ce fatalawwana wajhuhu, sai fiska Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta canja. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko aya: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce lalle lalle imanin su baya cika sai sun yarda da hukuncin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya musu a cikin matsaltsalunsu, kuma su yadda da wannan, su sallama, su miƙa yadda ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan imanin mutum zai cika. Wannan shine farin bubbugan wannan al'amarin nan a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan an samu al-khawarij wa shi'a. Al-khawarij kamar 'yan tawaye, kamar irin 'yan kidnapping dai, kamar irin 'yan Boko Haram dai, wanda suke zuwa su addabi mutane. To wannan da suka fito bayan an samu wannan matsala tsakanin fitnat tahkim a zamanin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, sai suka ce duk sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda, kaffaru sahaba. Suka ce wannan sahabbai duk sun yi ridda, suka kafartar da su. Sai suka ce ai sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba hujja ce ba, saboda sahabin da aka ce ya zai yi ridda ya zama kafiri, kenan duk hadisin da ya rawaito shi ba za a yi aiki da shi ba. To anan aka samu cewa an keɓantar da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan alkhawarij suka zo 'yan shi'a. 'Yan shi'a su kuma da suka zo suka ware sahabai guda 13, suka ce wannan kaɗai su ne suka ba a wannan Ali ibn Abi Talib ƙarfin gwiwa, su kaɗai ne za mu ce musulmi, sauran sahabban duka kafirai ne, sun yi ridda. To an aka ce an ware daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda 13, sauran an ce duk sun yi ridda, kenan duk hadisan da suka rawaito su kenan duk an keɓance su. Kenan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafi yawa ko majauratin ta ma an zubda ta. Bayan nan an samu fa wannan ƙungiyoyin aljahmiya wal mu'tazila. Su kuma dama aljahmiya sun yi inkari da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, su kuma mu'tazila suka yi inkari da duk wani hadisin da ya shafi sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, kawa irin hadisin da za su rawaito cewa Allah yana ji, Allah yana gani, Allah yana da hannuwa. To da musu sun yi inkari da sifofin nan, shi yasa ba za su yi imani ba da hadisin da ya ɗauko wannan sifofin nan. Bayan nan, inda aka sani, Turawa sun mamaye ƙasashen musulmi, kamar nan Najeriya Ingila ta ƙwace ta, Niger France, Chadi France, haka. To can Indiya da Turawa suka zo, Ingila ta zo tana so ta mamaye alkhairin arzikin wannan ƙasan nan. To duka ba inda suka samu cin karo kawa da musulmi, kamar yadda aka sani ita Indiya akwai addini kala-kala, akwai ƙungiyoyi kala-kala. To duka wannan basu ba su wahala ba, basu ci karo da su ba sosai ba, sai dai da musulmi suka sha karo sosai. To sai suka ce ya zami wannan musulmin mu shiga cikin su mu karya su. Daman shi ba Yahude ka'idar shi farriq tasud, idan kana so ka ci galaba, ka ci ƙarfi akan mutane, ka bambanta su, ka sa su doki juna, su zagi juna, su dinga jefa junansu, a haka zaka ci ƙarfin su. Amma abin da ya dace, Allah subhanahu wa ta'ala me yake so? Kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ban mu umma wahida saboda mu mu haɗu mu yaƙi wa mu yaƙi Turawa. To su kuma Turawa sai suka ce bari mu sa musulmi su yaƙi junansu. A nan cikin musulmin ƙasar Indiya suka ce to bari mu zaɓi mutane wanda suke da 'yan Indiya, mu zaɓe su su shiga cikinsu, kuma a bayan fage tare da mu suke. Sai suka fara zaɓen Mirza Ghulam Ahmad Alqadiyani, wanda za ku ji akwai wata ƙungiya a cikin Indiya sunanta ma Alqadiyaniya. Shi wannan cai ma ya zama annabi, cai Jibrila yana zuwa mai suna haɗuwa da shi, yana kame wahayi, yana kame gaibu. Ya shiga cikin addini ya ɓata addini, kuma yana zaune cikin musulmi, musulmi sun yarda da shi saboda ɗan ƙasarsu ne. Shi kuma alhalin daman shi ma'aikaci ne ga wajen Turawa, ya dinga ɓata addini, a nan ma ya ɓatar da mutane da yawa. Bayan Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiyani ya zo As-Sayyid Ahmad Khan. Wannan shine ma wanda ya kirkiro sunan Alqur'aniyun, ya ɗaga tutal sunan Alqur'aniyun a nan Indiya. Sai ya yi inkari da kaya da yawa, ya yi inkari da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi inkari da duk wani abin da ya shafi aljannu da mala'iku, duk wani abin da baya ganuwa da ido, ya ce duk ƙarya ne. Abin da ka ganshi da idonka shi za ka yi imani da shi, abin da baka ganshi ba da idonka ba, ba za ka yi imani ba da shi. Bayan wannan mazhaban nan ta Alƙur'ani ta Ƙalaƙato ta bunƙasa a cikin ƙasar Indiya, ta yi lalaci, ta ɓata ƙasar Indiya sosai, amma akwai malaman sunna suna yaƙatta, suna yaƙatta koyaushe. Bayan nan Da suka ci ƙarfin Turawa, suka ci ƙarfin Indiya, suka ƙwace ta, ta zama ƙasan hukuncinsu na mulkin mallaka, sai suka ce bari su da ƙasar Laraba. Da suka zo ƙasar Laraba, ina suka fara zaɓa? Sai suka fara zaɓa Egypt, saboda Egypt, Misra, ita ce ta zama cibiyar ƙasar Laraba. Idan ka zo daga nan Afirka za ka je ƙasar Laraba, sai ka biya ta Egypt. In ka fito da ƙasar Laraba za ka zo nan Afirka, sai ka biya a Egypt. Kenan Egypt ta zama ita ce cibiya, ita ce santa, ita ce tsakiya. Da suka shiga Egypt suka dinga wannan da a wannan, suka samu mutanen da suke daman addinin su mai araha ne, su ba su kuɗi, su ba su motoci, su ba su, su ba su, su ba su, su ba su, har suka ba su ƙarfin gwiwa. Kuma bayan nan wannan su 'yan Misra, wannan wanda suke tare da Turawa, suke shiga cikin musulmi, suke cewa mu musulmi ne, amma mun yarda da Alkur'ani, ba mu yarda ba da sunna, saboda sunna kaza kaza, kamar yadda muka gabatar baya a sha'anin shubuhat da suke sawa mutane. Har aka samu a cikin ƙasar Misra irin su Ahmad Amin da Abu Rayya da irin makamantansu, da Muhammad Shahrur wanda ya hallaka nan da 'yan kwanaki ba su da nisa. Har ma a cikinsu kamar Muhammad Shahrur ya ce mace ba wajibi ne ba ta yi wani hijabi ba ko ta lulluɓe jikinta, abu biyu ne wajibi: ta rufe gabanta kuma ta rufe kan kirjinta. Saboda me? Sun ce su su imani da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma Alkur'ani bai bayyana ba yaya lullubin mace take, shi yasa mace za ta yi abin da ta ga dama. To a ga wannan bacin da suka sa a cikin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan shine za mu ce tarihi da kissa faran mazhabar Kalakato, ko yadda ake cewa Alqur'aniyun. Kuma suka zaɓi sunan wannan Alqur'aniyun dan idan ka zo zaka yaƙe su, sai su ce ma ai mu musulmi ne, mu musulmi ne, mu mun yi imani da Qur'ani, kaga kai ma zaka ji dan sanyin jiki. Amma alhalin daman su ƙungiya ce waye daskata wannan? Turawa suka daskata a ƙasar musulmi don su ci ƙarfin musulmi, kuma don su bambantar da musulmi, don su sa musulmi cikin halin tafarraƙa. Shine wannan bayanin. Za mu iya samun wasu kissosi da wasu misalai da za su bayyana mana ramukan da za mu iya faɗawa da fasikanci da za a samu a cikin addinin mutane idan aka bi 'yan ƙalaƙato. A cikin 'yan ƙalaƙato akwai wanda suke cewa ya halatta, ya dace ka auri jikakka. Dalili, suka ce Alƙur'ani bai ambaci ba cewa ba jikakka baka aurenta. Alƙur'ani ya ambaci ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum. Allah ya ambaci wa'annan, amma bai ambaci ba jika ba. Shi yasa wannan suke cewa a cikin su, ba dukansu ba, a cikin su akwai wanda suke cewa ya halatta ka auri jikakka. Kuma jiya jiyan nan ina tare da wata ƙungiya, muka yi ɗan ijtima'i da za mu rufe wannan hadisin da wannan kalaman nan, sai wata mace ta tashi ta ce, "Subhanallah, wannan maganar da kuke ambata ta ni da ca nake babu ita a ƙasar Hausa." Ta yi da kaina na ga an ɗaura auren yarinya da ƙanan kakanta da idanta. Ta ce an ɗaurawa yarinya ɗaurin aure da ita da ƙanin kakanta. Kenan me shi ma ai kakanta ne ko? Cayi matan nan hatta haifu. To da Allah jama'a, ku diba ku ga wannan mummunan abin da aka shige shi, wannan wani irin rami ne aka fada. Saboda me? Saboda an bi 'yan ƙalaƙato. Kuma da ƙarancin fahimtar ma harshen Larabci. Shi harshen Larabci idan ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, ba fa nufin shi ba ummuhatukum ba kadai mahaifiyar da ta haife ka ba, da mahaifiyar da ta haife ka, da wanda ta haife ta, da wanda ta haife ta haife ta haifi, duka wannan duka haramun ne ka aure su. In ya ce wa banatukum, bai halatta ba ka auri diyarka ba, ko diyar diyarka, ko diyar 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 har ƙasa, duk wannan bai dace ba. Da ya ce wa banatul akhi, diyar ƙananka bai dace ka aure ta ba, to diyar ƙananka da diyar diyarta da diyar diyarta, duk wannan haramun ne ka aure su. Wannan kun ga misali na ɗaya. Misali na biyu, kamar nan yadda na yi bayani baya cewa Muhammad Shahrur, wannan ɗan Egypt, me ya ce? Ya ce mace ba wajibi ne ba ta lulluɓe jikinta, wajibi ne kawai ta rufe gabanta, ta ɗora ɗan wani abu akan ƙirjinta. Da Allah jama'a, ku kalli wannan misalin cewa yanzu a ce a nan ƙasa Hausa duka mata haka suke yawo, ba sa sutura, ba sa komai a jikinsu, illa kawai su ɗora ɗan wani abu a gabansu da kan ƙirjinsu. Wani irin fasikanci ne za a shiga? To wannan a cikin 'yan ƙalaƙato, Muhammad Shahrur, wanda manya-manyan su ne, shine babban su ma a ciki, Muhammad Shahrur. Misali na uku, a cikin 'yan ƙalaƙato akwai masu cewa salloli guda uku ne wanda suka wajabta. Saboda me? Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr. Allah ya ambaci liduluki shamsi sallar azhar, ila ghasaqil layli sallar magriba, wa qur'an al-fajr sallar asuba.
Kaɗai ca suke sallah uku ce wajiba. Kenan sun nuna me? Duka al'umma tun zamanin Annabi har yau wanda suke sallah guda biyar batattu ne, su masu sallah guda uku su ne shiryayyu. Alhalin me? Su ne suka ci karo da Alkur'ani da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta zama ita ce sharhi, ta zama ita ce bayani ga Alkur'ani. Abinda Alkur'ani ya dunkule shi ya bashi mujmali, sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ta zo ta warware shi, ta bayyana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah biyar yake, sahabban shi, tabi'an su, iyayenmu, kakanninmu, har muka samu wannan al'amarin a haka. To shi yasa irin wannan su ne 'yan misalan da zan bayyana su da labarai a sha'anin bacin da za a shige shi idan aka bi 'yan ƙalaƙato. Wallahu a'lam.
A tambaya ta ga malam ta gaba shine, shin akwai wani dalili ko wata ƙarina daga Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah, ma'ana hadisi, wanda ya nuni cewa wannan al'umma ta alƙur'aniyun, shin akwai wata aya kamar yadda na ambata ga malam ko hadisi da yake nunin bayyana su?
Eh, ba shakka a cikin Alkur'ani an samu ishara cewa 'yan ƙalaƙato za su bayyana, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Wanda a cikin zukatansu akwai wani rauni, akwai wata cuta ta kin yadda da addini, ya ce fayattabi'una ma tashabaha minhu. Me yasa suke haka? Yace ibtigha alfitna, neman fitina. Kamar yanzu da yan kalakato inda suke fitintunan mutane a cikin addinin su, ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wilihi. Kenan Alqur'ani daman yayi irin wannan ishara, kuma hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi bayani gadagan cewa wannan mutanen za su bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yushiku rajulun muttaki'u rajulun shab'an muttaki'un ala arikatihi ya'tihi al-amru min indi fa yaqul bainana wa bainakum kitabullah ما وجدنا فيه أخذناه، ما وجدنا فيه من حلال حللناه، وما وجدنا فيه من حرام حرمناه. النبي صلى الله عليه وسلم ألا وإني أوتيت الكتاب ومثله معه، ألا وإنما حرم الله مثل ما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم يتي يوشك، يتي أنكس سامن رجل نمجي شبعان، ya ci ya ƙoshi, ya zauna akan katuwar kujera, muttaki'un ala arikatihi, ya ce ya'tihi al-amru min indi, za a zo a ce mai qala rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya ce bainana wa bainakum kitabullah, ya ce ni hukuncin da yake tsakanina da ku shine Alqur'ani, ba ni ba sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, Laraba sun ce ala a harshen Larabci sunanta tambih, kenan ku yi kula. Inni utitu alkitaba wa mithluhu ma'a, lalle Allah ya bani Alqur'ani da wani abu tare da shi. Me shine? Sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ala wa inna ma harrama rasulullah mithlu ma harrama Allah, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramtar da shi, ya ce kaman abin da Allah ne subhanahu wa ta'ala ya haramtar da shi. Saboda me? Saboda sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi ce. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya furta bakin shi ambaci wani abu daga hankalin shi, ya kirkiro shi daga hankalin shi, sai daga wahayi daga wajen Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala.
Karmakallah, Allah ya saka da alkhairi. Lallai muna ta fa'idantuwa da jawabai da ake yi da amsa mana waɗannan tambayoyi da ake yi. Tambaya zan ƙara yi, a ƙara dai haƙuri da ni a karmakallah. Ka ambaci wasu kashe-kashe na Ƙur'aniyun da cewa wasu suna aikata kaza, suna yin kaza. Sun su kansu Ƙur'aniyun ɗin suna da kashe-kashe ne daban-daban masu inkarin sunna?
Na'am. Alƙur'aniyun gaskiya sun rabu. Akwai wanda suke inkarin sunna dukanta, su ce duka sunna ba hujja ce ba. Akwai kuma wanda suke inkarin wani abubuwa daga cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su zaɓi wani kuma su mai da wani. Kenan wanda suka zaɓa ma wanda ya samu muwafaka da niyyar da suke da ita, da abin da suke so, wanda ya ci muwafaka da shi suna aiki da shi. Kazalika akwai a cikin su wanda suke aiki cewa ba ma yadda sai illa bil mutawatir, wa amma al ahad ba mu yadda da shi ba. Al mutawatiri za a ce ta'rifin shi abinda jama'a kan jama'a kan jama'a suka rawaito shi, ba mutum ɗaya ba ko biyu ko uku. Saboda a cikin mustalahul hadith abinda mutum ɗaya rawaito shi ko biyu ko uku duk yana cikin wannan sunan khabar al-ahad. Amma shi al-mutawatir da Larabci shine ma'anar wanda adadi suka rawaito shi, wanda a cikin al'ada ba za su iya haɗuwa ba su ƙullata ƙarya cikin wannan labarin nan ba. To su ne wasu suka ce mu as-sunna wanda ya zo daga cikin al-mutawatir, duk wani hadisi in dai mutawatir ne, jama'a kan jama'a kan jama'a suka rawaito shi, wannan za mu yadda da shi. Amma wanda aka ce mutum ɗaya rawaito shi ko sahabi ɗaya ya rawaito shi, wannan ba za mu yadda da shi ba.
Kuma wannan gaskiya, wannan gaɓin mai babba, yani matuƙar muhimmanci ce, saboda in ka ce khabarul ahad ko ka ce abin da mutum ɗaya rawaito shi ko biyu ko uku ba za ka yadda da shi ba, ba za ka yadda da majority da abin sha'anin addini, saboda al ahadithul mutawatira an nabi sallallahu alaihi wasallam adaduha qalil, ba su da yawa sosai. Amma a hadisin da suka zama sunan su khabar al ahad ɗaya ko biyu ko uku su ne mafi yawa. Wal Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala a cikin kitabin shi Ar-Risala ya jayo hujjoji da dalilai cewa abin da mutum ɗaya ya rawaito shi ko biyu ko uku hujja ne. Ko da muka ɗau isharar cikin kitab Al-Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan mutum wani fasiki ko mutumin da ba a da shi ba ya zo da wani labari, Allah ya ce a bincike shi. Wa fi qira'ati Hamza wal Kisa'i fatathabbatu, ku nemi tabbataccen wannan maganan nan. To in muka ɗauki mafhumul mukhalafa, idan kuma wanda ya rawaito mana abu ko ya gaya mana abu ba fasiki ne ba, mutumin kirki ne, adlun ne, me ma'anarta? Ma'anarta mu karɓa. Alqur'ani bai ce ba in ja'akum fasiqun ba faruddu khabar alwahid hatta yakuna jama'atan, bai ce ba ku maida shi barin shi ɗaya ne ba. A'a, ya ce ka a karɓi labarin shi saboda shi fasiki ne. Amma idan ba fasiki ne ba, ya kamata a karɓi labarin shi. Ko yanzu a sha'anin rayuwa, yanzu idan ka ce kai duk abin da mutum ɗaya ya zo ya gaya ma ba za ka yarda da shi ba, sai abin da jama'a suka zo suka gaya ma, kaya da yawa a duniyan nan ko abin hatsari ne zai same ka, ko abin shari ko abin alkhairi ne zai iya gujewa baka same shi ba. Kenan ko a ka'idar rayuwa ba ka iya cewa wai ni ba zan yarda ba abu, ba zan yarda da abu ba sai abin da mutane kan mutane kan mutane suka rawaito shi. Kazalika idan muka ɗauki hujja daga cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi idan yana zai aika mutum wani waje, kamar yadda ya tura Mu'adh ibn Jabal ila Yaman, shi ɗaya ya tura shi, ya ce innaka ta'ti qauman ahla kitab falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi ila shahadati an la ilaha illallah, har ƙarshen hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya ya tura Mu'adh ibn Jabal. Da ya je wajen su ya ce Annabi ya turo ne ku yi imani da kaza da kaza da kaza. Me yasa ba su ce ba dan me ka zo kai ɗaya ba? Ba za mu yadda ba da kai saboda kai ɗaya ka zo ba, ya kamata ku zo mutawatiri, ku zo ku huɗu, ku biyar, ku shida, ku 10 haka. Wannan hujja ta biyu. Hujja ta uku, shi wanda ya ce baya imani sai da mutawatiri, baya imani da khabar alwahid, za mu ɗaka mai tambaya. Ba mu dalili da cikin Alkur'ani cewa dole dole khabar dan a karɓe shi, labari dan a karɓe shi ko hadisi dole ya zama mutawatiri. Kana da hujja ko baka da hujja? Shi wanda ya ce shi Alkur'ani ne, daga cikin Alkur'ani bai isa bai fiddo hujja ba cewa dole dole ne sai khabar ya zama mutawatir za a yi aiki da shi. Kenan ya ɗauko wani abu daga kan shi, ya kafa shi, ya ɗora shi, ya zama sharti. Alhalin Allah bai ce ba wannan al'amarin sharti ne ba dan a karɓi labarin mutum ko dan a saddaka shi ba. Kenan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suka rawaito hadisan Annabi, bayan su tabi'ai, bayan su atba'a tabi'in, ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne ko huɗu ne, duka ya zama hujja. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ashabu kulluhum udul. Allah subhanahu wa ta'ala ya musu inganci, ya musu Ridwan. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Duka sahabban Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya musu alƙawali da aljanna. Kenan sahabbai duka mun yarda da su. Labarin da sahabi ya rawaito shi, shi ɗaya ne, su biyu ne, su uku ne, su huɗu ne, duka mun yarda da shi. Bayan nan tabi'ai wa atba'u tabi'in, akwai manhaji na almuhaddithin wanda ake bincikan labari a ce wannan labarin ya tabbata ko bai tabbata ba, ya inganta ko bai inganta ba. Akwai manhaji na muhaddithin ko wannan Asad Rustum ɗan Kirista ne, babban ɗan Kirista ne ma, shi da kanshi ya yabi manhajal muhaddithin, ya ce babu manhaji da ya so ya tace labarai, ya inganta labarai kawa manhajin muhaddithin da hanyar da tafarkin da muhaddithin suka dora don su bambanta labarin da ya inganta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wanda bai inganta ba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine raddi a mas'alat al-mutawatir wal ahad.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi. Har yau tambaya ta ga malam shine, shin akwai wata alaƙa tsakanin waɗanda suke zagin sahabban manzon Allah da kuma waɗanda suke inkarin sunna?
Na'am, akwai alaƙa ƙaƙƙarfa ma tsakanin su, saboda daman su sanda wannan Turawa suka zo Indiya suka ƙirƙira mazhaba Alƙur'aniyun, me ne manufarsu? Manufarsu don su kifar da addinin Musulunci, su rusar da shi. To shi addinin Musulunci Baka isa ka kifar da shi ba ko ka rusar da shi ba sai ka me? Sai ka rusar da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda kai yanzu baka da wata alaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta cikin zamantakewa, sai dai abin da sahabbai suka rawaito shi, bayan nan tabi'ai, bayan nan atba'u tabi'in, bayan nan, bayan nan abu har ya zo wajen mu. Kenan wannan sarƙan nan da ta kai mu har wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me farinta? Farinta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne farin sarƙar da ta liƙe mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan ka kafartar da su, ka ce sun yi ridda, to ka duka wannan sarƙan nan ka yadda ta, ka zubar da ita. To shi yasa kaga kamar ne muka yi bayani baya, al-khawarij sun ce sahabbai duka sun yi ridda, suka kafara sahaba. Kazalika yan Shi'a suka ware sahabbai guda 13, su suka ce su ne kaɗai musulmi, sauran duka sun zama kafirai. Me yasa? Saboda idan kai ka zagi sahabban Annabi ko ka ce sun yi ridda ko ka fartar da su, kenan ka rusar da addini. Saboda su suka ɗauko ma labaran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su suka ɗauko hadisin Annabi, su suka ɗauko tarihin Annabi, su suka ɗauko fiqhun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan baka isa ka gina addinin musulunci ba ba tare da sahaba ba. Shi yasa za ka ga wannan limaman Ahlus Sunna wal Jama'a sun wallafa littattafai da yawa fada'ilus sahaba, kama al-Imam Ahmad ya wallafa littafin Fada'ilus Sahaba li Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda su sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne hujjan mu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba mu isa ba mu san wani abu ba daga cikin sha'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko hadisi ko shama'il ko sifat, sai abin da sahabbai suka rawaito mana shi. To shi yasa bisa tambayar dan uwa, me yasa 'yan alqur'aniyun suke da alaka da wanda suke kafartar da wannan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shine wannan, saboda in suka kada su, kenan duka addinin musulunci ya faɗi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam daman yayi ishara ga sahabban shi, ya ce tasma'un wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman sami'a minkum, ya ce ku za ku ji daga wajena, kuma na ƙasan ku su ji, su ma na ƙasa su ji. To abun har haka ya zo ga wurin mu. Na'am.
Muna godiya ga malam da ya ba mu lokaci har ya amsa mana waɗannan tambayoyi namu. Lallai mun fa'idantu ƙwarai da gaske. Allah nake roƙo ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji, ya kuma saka malam da alkhairi, ya kuma ba mu ikon riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin riƙo. Malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Nan muka zo ƙarshen wannan shiri mai albarka, tare da ni Nawas Mukhtar Zango da ɗan uwana Malam Haruna Ilyas, wanda muke wa malam tambayoyi kuma malam ya ba mu lokacinsa ya amsa mana. Ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka don ci gaba da ƙarashen wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.